Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan ƙungiya ta Darul Khair Media and Charity Foundation, wadda muke faɗakarwa, wa'azantarwa da tunatarwa. Wanda insha Allah a yau muna tare da babban malaminmu, wato Malam Shamsu Suleiman daga nan jihar Kano, inda malam muke so ya tunatar da mu akan bukukuwan sallah, yadda addinin Musulunci ya tsara mai ta'ammali da su, da kuma wasu abubuwa ba tare da ɓata lokaci ba.
Wa bihi nasta'in wala udwana illa ala zalimin. Wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So dangane da abin da ya shafi waɗannan kwanaki guda uku, kwanakin sallah, kamar yadda zama na farko ya gabata, su ne kwanakin farin ciki, ayyamut tashrik kenan, kwanakin ci da sha da kuma sada zumunci da sauran abubuwa. To a ƙarƙashin sada zumunci akwai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu. Har kullum al'ada in ta ci karo da addini to ana yin watsi da ita. Amma idan al'ada ta yi daidai da addini to ana gudanar da ita da sauransu. Al'ada muhkama kenan. To amma idan ya zamanto al'ada ta zamanto ta riga ta saba da tafiya, to ana ajiye wannan al'adar gabaki ɗaya, kamar yadda malaman usulu suka yi bayani, Allah ya musu albarka. So da haka jan hankali na a nan gurin dangane da iyaye da kuma musamman dai hukuma ma gaba ɗaya a ɗaya janibin, domin su ne masu ruwa da tsaki. Amma ita hukuma ba ita ce za ta biyo gida-gida ta dinga yin bayani akan abin da ya shafi yadda za ka kula da tarbiyyar 'ya'yanka ba. Uba da uwa su ne a haƙƙo da sauransu da su kula da tarbiyyar 'ya'yansu. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗa kamar yadda ruwayar Abu Zarr al-Ghifari ta Abu Zarr al-Ghifari ya rawaito a cikin hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna Allaha sa'ilun an kulli ra'in amma star'ahu. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa haƙiƙa Allah madaukakin sarki mai tambaya ne akan dukkanin abin da ya baku kiwo a kansa. Amma star'ahu, dangane da abin da kuka ya baku kiwon sa. Hafiza am dayya. Shin kun kiyaye wannan amanar da ya baku ta kiwo ko kuma kun tozarta ta? So da haka wannan ya zama wajibi ga iyaye gaba ɗaya su sa ido akan 'ya'yansu dangane da ainihin waɗannan bukukuwan sallah. Kada a bar yara su je guraren da Allah maɗaukakin sarki ya hana a je su. An halatta a je a yi nishaɗi gaba ɗaya. Ya halatta, babu laifi a ɗan saka wani abubuwa na entertainment da kai da yaranka, ko ku je wani guri wanda yake na shaƙatawa, a ci a sha da sauransu. To amma a ji tsoron Allah wajen a kiyaye dokokinsa. Sannan wannan rana ba ta bayar da lasisi na dangane da ai tabarruji kenan, a shiga ta banza, a fitar da tsiraici. Ba tana bayar da lasisin ai tsiraici ba ne. A saka kayan da za su bayyana al'aura, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗa: sinfani min ahlin nar lam arahuma qaumun ma'ahum siyadun wa nisa'un kasiyatun ariyat. Mahalli shahid, mahalli shahid, wa nisa'un kasiyatun ariyat. Annabi ya ce yana daga cikin alamun tashin alkiyama za ka ga mata matsaraita. So wannan hadisin amun ne lakin uridi bihil khusus. So da haka in na ce ammi a nan gurin, ana nufin ba yana nuna cewar wai akwai wasu ranaku, kamar yadda na ce muku wannan kwanaki ne na ci da sha da kuma ainihin zumunci da kuma ainihin nishaɗat ba. Hadisin yana nuna cewar wai kawai mutum zai je ta abubuwan da ba su halatta ba ne a wannan kwanaki, ya kafa hujja da cewar ai ranar sallah ce, gashi Annabi ma sallallahu alaihi wasallam an zo ana buga garaya a gidansa, an zo ana yin wani abubuwa wanda yake na kamar kiɗe-kiɗe, wanda hanna hasa ainihin hasa ma'ana hasa na Abubakar yayi tsawa ya ce a mizmaru shaiɗan fi baiti rasulillah, yanzu garaye shaiɗan a cikin gidan Annabi gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ke cewa da uhuma, rabu da su, fa inna li kulli qaumin ida, rabu da su, ko waɗannan mutane suna da idan su. To kaga wannan hadisin idan muka kalle shi a karo na biyu yana nuna mana cewa babu laifi abubuwan da suke haramun ne ma a ranar sallah ana iya gudanar da su, amma bi taksis, da keɓancewa. Ba laifi a ɗan yi kiɗe-kiɗe da ɗan waƙe-waƙe, amma kiɗe-kiɗen da suke da ainihin waƙe-waƙen da za su dinga fa'idantar da ma'ana da ainihin ma'anoni, ba wai kiɗe-kiɗen da za su fita daga ainihin hayyacewa da sauransu. Za a nisanci batsa, za a nisanci lagawu da alfusku da sauransu, amma babu laifi za a ɗan yi abubuwa na entertainment haka. Mutum zai ɗauki matansa da iyalansa, ɗan je wani guri a ɗan shakata, a ɗan sha ainihin a ɗan sha askirim da sauran abubuwa, a ɗan ci naman sallah a wannan gurin, duk ya halatta. Amma haramun ne a je wani gurare da Allah maɗaukakin sarki ya haramta a je su. Idan ka je irin wannan guraren to ka janyo fushin Allah subhanahu wataala, kuma baka gode wa ni'imar da Allah ya maka ba. Allah yana faɗa a cikin surati Ali, ainihin a cikin surati Ibrahim: wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Allah yana faɗa cewa idan har kun gode masa to zai ƙara muku, idan kun kafirce kuma wala in kafartum inna azabi la shadid. In har kun kafirce to azabar Allah mai ainihin raɗaɗi, ainihin tsanani ce ainihin a gurin ku. So da haka nan gode wani ni'ima Allah shine ainihin Gode wa ni'imar Allah shine ainihin jajircewa da da'a da biyayya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara mana aya. So da haka ya zama wajibi iyaye su kiyaye, sannan hukuma ta saka ido ga baki ɗaya, a ji tsoron Allah, kada a yi abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki baya so. Kada banda sace-sace, banda ƙone-ƙone, banda abubuwan da ya shafi zuwa guraren banza. Sannan iyaye ku ƙara sa ido akan ƴaƴayenku gabaki ɗaya, saboda akwai mutanen da suke amfani da wannan dama ta hanyar lalata 'ya'ya mata. Ana zuwa guraren fasikanci, guraren baɗala, a je a yi ta iskanci da mata, duba da yanayin shigar banza da ake yi gaba ɗaya. Za ka fito ka ga yara sun fito da tsiraicinsu gabaki ɗaya, duk al'aurarsu a waje gabaki ɗaya. So wannan kamar suna calling attention ɗin mutanen banza ne da su zo su yi abubuwan da yake wanda Allah Maɗaukakin sarki ya haramta a kansu. So da haka ya zama wajibi iyaye ku kaffa kaffa, ku ji tsoron Allah, ku sani Allah Maɗaukakin sarki zai tsiye ku ranar da yawma la yanfa'u malun wala banun yawma tubala sara'ir. Ku tuna Allah Maɗaukakin sarki zai tara ku yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. So da haka wannan rana ce ta alƙiyama da babu wani wanda laisa bainahu wa bainahu tarjuman, ba wanda zai ma tafinta. So da haka Allah Maɗaukakin sarki zai tsiye ka ya tambaye ka akan amana da ya baka kai akan yayanka. So da yawa wasu suna za su bar yayan suna yin abin da ba daidai ba, idan an yi magana sai ya ce 'ya'yan zamani. So da haka Allah ba ruwansa da 'ya'yan zamani, Allah shine zamanin gabaki ɗaya. Allah huwa dar, Allah shine zamani. So da haka ranar alƙiyama idan kana faɗa a gidan duniya ka yi free, to a ranar lahira in ka ce ma 'ya'yan zamani ne, Allah shi ba ruwansa, Allah shi zai maka hukuba da azaba. So da haka sai mun hana soye-soyen zuciyar mu gabaki ɗaya, mun ji tsoron Allah, mun ƙi yin abin da mun nisanci abin da ainihin ya hana tukunna, sannan sai mu samu tsira, mu samu sabati a wurin Allah subhanahu wataala. Abin da muka faɗa daidai Allah ya gafarta mana, kuskuren mu kuma Allah ya mana afuwarsa. Idakum mubarak. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.